Bismillahirrahmanirrahim. To masu sauraro, kada ku manta da liking da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Harijar Yarinya kashi na 12. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya inda kuka ji. Don Allah mai kuɗi, ka taimaka min, ka rufa min asiri, ka yi mini ko da kaɗan ne, ka ji ɗan bashi na nana inda yake ta zizil. Don Allah kar ka bar ni a haka. Don Allah kin ga, ki kwanta ki bacci, in ya so da safe duk abin da za a yi a yi. Ke kina amarya ma kina cewa haka? Hannunta ta kuma zurawa cikin jikin silindiyana ɗinsa wacce take a kwance kamar wani lagwani. Tana ta danna, tana mulmula ta, tana lailaya ta, amma tana nan inda take, ko miƙewa ta ƙi. Wani ɓacin rai ne ya zo maƙogwaronta ya riƙe, take jin wani ɓacin rai da damuwa, ji take kamar a daren nan ta fice ta je ta samu wanda zai biya mata buƙatunta. Kuka take daɗa yi masa, tana neman magiya kan ya mata, amma shi gaba ɗaya ƙarshe ma ya yi baccinsa ya rabu da ita. Haka ta ringa saƙe-saƙe a cikin zuciyarta, yanzu a haka za ta zauna da wannan mijin nata ragon namiji, iya kawai romancing har ya sa ya kawo ya fita da abin da yake cikin mararsa tun kafin ya shiga cikin birnin daɗi. Kai, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Dole ta nemo wa kanta mafita. Haka ta sa hannunta tana lailayawa, tana mulmula kan na ɗan bashinananta, ɗaya hannun kuma yana kan na shanunta. Tana wani fitar da numfashi tana gurnani. Daga haka har ta samu relief, ta samu biyan buƙata, amma ba wai kamar yadda take ra'ayi ba. Ta dai ɗan rage zafi ne a babu yanda za ta yi. Amma ta ɗau alwashin wallahi ba za ta yarda ya ringa mata wannan abun ba. Ya gama jagwalgwale ta sannan tsitsit har ya fito da abin da yake damunsa a cikin bakinta, amma ya matsa gefe ita ya barta ko oho, to wallahi haka ba za ta taɓa saɓuwa ba. Dole ta nemo wa kanta mafita. Da haka da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta. Da gari ya waye, mai kuɗi yana cikin bacci ya ji mutum a kansa. An kai bakinsa, an sa bakinsa a cikin baki ana tsotsa. A firgice ya farka ya ga Zara a kansa tana kwance ta yi lake-lake, ta saka bakinta cikin bakinsa tana tsotsa, ga hannunta yana kan silindiyana ɗinsa wacce tana nan dai a inda take. Tashinsa daga baccin ne ma ya sa ta ɗan fara ɗan miƙewa a hankali. Cikin zuciyarsa ya ce, kai, wannan yarinya ko jarababbiyar yarinya. Daga tashinta ko sallah ma bata yi ba, haka za ta fara jagwalgwala ni. Kai, amarya da ita amma a ce ita take kai kanta gun namiji. Ita dai bata san abin da yake yi ba, ta harkar gabanta take. Bakinta ta sa kan silindiyana ɗinsa tana tsotsa tana mulmula ta tana take ta miƙe kwa ta yi sumbiɗal kamar wani sandan rake. Tun kan ta tafiya ta yi nisa ta buɗe ɗan bashenanan da ta saka silindiyana ɗin ciki ta fara kai komo a ciki. Gaba ɗaya ta fita daga cikin hayyacinta, shi kansa mai kuɗi saboda duk da ya yi mamakin jin yadda silindiyana ɗinsa ta huce zurf, amma yana jin daɗin har cikin zuciyarsa kuma yana ji gaba ɗaya shi ma ya fita daga cikin hayyacinsa. Yin abu take da zafi-zafi don so take sai ta gamsu, ta gamsar da kanta, don ba za ta yarda ya ringa yi mata wannan cakwalala ɗin yana cakwalkwala ta yana matsawa gefe ba. Haka ta ringa kai komo tana jin wani daɗi yana ratsa ta. Faɗa take yi, don Allah kar ka cire, kar ka bar ni, kar ka cire mai kuɗi, don Allah ka bari in gamsu, ka bar ni in samu nutsuwa. Haka dai ta ringa yi, amma kan ki ce me ko minti 10 ba a yi ba har mai kuɗi ya riga ya gama abin da yake yi, ya matsa gefe yana fitar da wani numfashi mai zafi. Kuka ta saka masa ta ringa, don Allah mai kuɗi ka rufa min asiri. Kai mun kaga jiya ma jiya haka ka bar ni baka min ba, ban samu biyan buƙata ba, amma yanzu ma za ka kuma yi min haka. Don Allah kin ga Zara, yanzu a ce iya wannan abun bai ishe ki ba, to ya kike so a yi? So kike in mutu? Haba! Sai ka ce ba amarya ba, kina amarya amma kina wannan abun. Don Allah ni ba wannan nake so ba, don Allah kawai ka zo ka ƙarasa abin da ka fara. Ya ce kin ga, ni zuwa zan yi in wanka, da akwai inda za ni. Haka ta gama koke-kokenta, babu yanda za ta yi, ta kuma sa hannunta ta ƙarasa abin da take kan yi. Bayan ya fito daga wanka ta yi banza da shi ta ƙi kula shi. Ya gama shiryawarsa nan ma ta ƙi kula shi. Ya ce ba za ki zo ki haɗa mana breakfast ba ne? Banza ta yi da shi ta ce sai ka je ka haɗa da kanka, ai ba 'yar aiki aka kawo maka ba.
Tunda abin da aka kawo ni don ka yi don shi ma ka ƙi yi, don haka ni ma wallahi ba zan yi maka ba. Ka tashi ka je ka girka da kanka. Haka babu yanda zai yi ya tashi ya fita da yunwa cikinsa yana kiran Ciromo. Bayan ta kwanta bacci ya ɗauke ta, sai wajen 12 ta tashi. Tana tashi ta nemo wa cikinta abin da za ta ci. Bayan ta ci ta gyara gidan gaba ɗaya ya fito ya yi tsaf. Ta feshe ko'ina da turare, ita ma ta ɗebo wasu ƙananan kaya ta zuba a jikinta. Ta samu turare ta wanke jikinta da shi. Gidan in ban da ƙamshin turare babu abin da yake yi. Wajen ƙarfe 4 ya dawo. Yana dawowa ya tozali da ita. Take ya ji wani abu ya tsirga masa a cikin zuciyarsa. Ya ji kuma Silindiyana ɗinsa tana miƙewa tana masa iso da ya je ya samar mata abincinta. Yana tahowa da sauri zai rungume ta, ta matsa gefe. Ta ce, "A'a, dakata malam, ba fa za ka zo ka ringa jagwalgwala ni kana bar mini da wahala da ciwon zuciya ba. Don haka gara kawai kar ma a fara. Kawai ka yi sha'aninka, ni ma in yi sha'anina. Babu yanda za a yi ka zo ka ringa sa ni wahala kana sa ni kuka duk dare. Don haka ka gani tafiyata." Sauri ya riƙo ta ya rungume ta ya haɗe ta tsantsan a jikinsa ya saka bakinta cikin bakinsa yana tsotsa. Mutuniyarka tare take ta fara ba da kai bori ya hau. Yana fara shashafa ta yana mulmula ta. Gaba ɗaya ta kuma fita daga cikin hayyacinta. Irin dai ta jiyan haka abin da ya kasance kenan. Kankace me har ya fitar da abin da yake damunsa. Ita kuma ya barta da wahala, ya barta da ciwon mara. Haka ta ringa kuka nan ma tana nema ya yi mata amma ya ƙi. Ya ce shi ba zai iya ba, don haka bacci wanka zai yi ya huta. Bayan ya wanka ya je ya kwanta ya huta. Babu yanda za a yi ta tashi ta rarrafa da ƙyar ta shiga bedroom ɗinta. Tana shiga ta ɗauko wayarta ta dawo falo, yana ma cewa ta zo ita ma ta kwanta ta huta, amma ta yi banza da shi. Ta janyo ƙofar falon ta zauna kan kujera ta kunna bidiyo call. Tana kunnawa ta kirawo Saminu, amma har ta ƙaraci ringing ɗinta bai ɗaga ba. Can ta kirawo ɗaya saurayin nata, tana kiran farko ya ɗaga. Yana ɗagawa ya ganta a cikin halin da take ciki, gaba ɗaya babu komai a jikinta, ba kaya, kuma ta saita masa kan yanda zai gano ɗan bashinananta. Take ji shi ma Silindiyana ɗinsa ta miƙe ta yi ƙam, don dama yana cikin tsananin matsuwa da ga ɓacin rai. Ya tafi daga tafiya kafin ya dawo a ce an yi auren Zara cikin 'yan kwanaki. Shi ya tafi da niyyar cewar in ya tashi dawowa da aurenta zai tafi. Amma sai dai kawai ya ji labarin cewar ta yi aure. Wannan abin ɓacin rai da yawa yake. Da sauri kuwa da ya ga kiranta ya ɗaga, da kuma ya ganta a cikin wannan yanayi, gaba ɗaya ya ji komai ya kwarkware masa daga cikin ƙwaƙwalwarsa. "Zara, me haka kuma?" Haka ya dake ya tambaye ta. Ta ce, "Don Allah so nake ka ɗan rage min zafi, wallahi mijin da na aura gaba ɗaya ragon namiji ne." "Haba Zara, mijin kina fa da aure. Ni don Allah ka ga in za ka yi min kai min, in ba za ka yi min ba kawai ka bar ni." Shi ma akan cewar yana cikin tsananin buƙatuwar ya sa gaba ɗaya ya cire kayan jikinsa ya zauna kamar inda take ya fara lailaye kan Silindiyana ɗinsa yana mammotsa ta. Haka ta ya ringa gaya mata kalamai wanda suke daɗa ƙara mata ƙaimi wajen yin abin da take. Hannunta ta saka kan ɗan bashinananta tana mulmulawa tana lailayawa. Gaba ɗaya tana kai hannunta kan na shanunta wanda yake famfam da shi, ta saka hannun tana lailaye kan na shanun nata. Gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta, in banda gurnani babu abin da kake ji yana tashi a falon. Shi ma daga ɓangarensa abin da yake faruwa da shi kenan. Don ji yake kamar yana zura Silindiyana ɗinsa cikin ɗan bashananan Zara ne. Ita ma kuma abin da take ji kenan a cikin tata zuciyar. Gaba ɗaya sun fita daga hayyacinsu, in banda aika wa junansu kalamai masu ƙarfafa musu ƙarfi wajen yin abin da suke, babu abin da suke yi. Kankace mai Zara har ta fita daga cikin hayyacinta. Gaba ɗaya in banda fitar da wani irin ruwa mai yauƙi mai kauri babu abin da take yi. Shi ma ta ɓangarensa haka ya ringa fitar da ruwan nan mai kauri, tare suka samu gamsuwa suka samu nishaɗi. Daga baya kuma aka koma shirar duniya. Da yaushe gamo? Take ce masa don Allah ita duk lokacin da yake buƙatar ta kawai ya kira ta a waya zai ganta. Ya ce, "A'a Zara, kar ki saka mini masifa. Haka kurin yanzu mijinki izo i kama ni.
Ko kuma i gano cewar kina zuwa inda nake, i je i maka ni a kotu, babu yanda zan yi in fita. Don haka kawai dai idan ta kama mu haɗuwa irin haka, idan kuma bata kama ba kawai mu rabu. Ba wani maganar zan zo ko kuma za ki zo. Ta ce to shikenan, ba matsala, hakan ma in dai za a samu ai zan dinga ɗan ragewa. A yanzun ma wallahi ji nake yi kamar a ƙara. Shi ma ya ta ɓangarensa haka ya ce, haka suka dinga dai jiyar da junansu ta cikin waya, gaba ɗaya sun fita daga cikin hayyacinsu sai da suka tabbatar da sun gamsar da junansu sannan suka ajiye wayoyin. Da waƙarta ta shiga ɗakin daidai ya yi daidai da lokacin da ya fito daga cikin banɗaki, ya ganta wasai babu wata damuwa a cikin zuciyarta da fuskarta. Ya yi mamakin yadda aka yi ya ga babu damuwa a tare da ita, sannan kuma bata kula shi ganin cewar zai ƙarasa mata abin da ya fara ba. Ta yi banza da shi ta huce cikin banɗaki ta je ta yo wanka ta fito. Ta kuma sheƙa wanka wanda ya daɗa ɗaukar hankalinsa. Ya kuma zuwa zai rungume ta, ta ce kaga matsa nan. Kankace me ta yi fit ta fice ta bar masa ɗakin ma. A'a, to me yake damun Zara? Ko dai da ban ƙarasa mata ba ne shine isa za ta yi mini haka. To amma in ban da abinta ai an ɗan dai ko kuma ni na samu gamsuwa iya gamsuwa. A ce ita bata samu ba tana mace ma, ni da nake namiji na samu, sai dai kawai jaraba ce irin tata. Haka ya ɗage kafaɗa ya taɓe baki ko a jikinsa, ya saka kayansa ya fita ya yi sallar magariba ya dawo. Ya ce ina Dina? Ta ce babu. Haka ya ba yanda zai iya ya fita ya je gidansu ya samu ya ɗan ci abin da ya samu ya dawo gida. Ita kuwa ta haɗa lafiyayyen abincinta ta ci, ta yi ta kora da ruwa da lemo. Ta samu bakin ta samu kan three-seater ta yi kwanciyarta. Ta ɗauko malulluɓi ta lulluɓa ta kama bacci. Yana shigowa ya ɗan bibbige ta ya tashe ta. Tana tashi ta kalle shi, menene? Tashi zaki ki shiga ciki ki kwanta. Ta ce mu kwanta? Ai mun gama kwanciya ni da kai guri ɗaya. Ba za ka ringa janyo min masifa kullum da daddare in kwana ina kuka ba. Don haka ka je kawai, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ya kaɗa ya rawa Zara ta taso su je su kwanta amma ta ƙi. Haka dai ya haƙura ya je ya kwanta. Gaba ɗaya bacci ya kasa ɗaukarsa don so yake ya ji ɗumin Zara a jikinsa. Ya fito falo ya kai sau nawa amma magiyar duniya Zara ta zo ta su je su kwanta ta ƙi. Ga kujerar ta yi musu kaɗan, ballantana a ce zai ƙaƙara ya shiga ya kwanta shi ma. Haka ya kwana yana murgin-murgin yana tunanin irin daɗin da yake ɗiba a jikin Zara. Ita ma ta ɓangarenta tana tunanin abin don gaba ɗaya in banda matse ƙafarta da hawaye babu abin da take yi, don jinta take yi kamar ana mata caccaka mata allurai a cikin ɗan bashinananta. Haka dai suka kwana kowa da damuwa a cikin zuciyarsa. Ta ɓangaren Saminu, tun da ya tabbatar da cewar an yi auren Zara ya rasa inda zai tsoma ransa, sai bayan aurenta ya ji cewar tabbas yana son ta kuma yana ƙaunarta. Don yanzu bayan bin mata da yake har shaye-shaye yake yi saboda damuwar da yake ciki kullum, in banda damuwa da mafarke-mafarke akan Zara babu abin da yake. Don ko wata mace ya gani yana suna mu'amala da ita gani yake yi kamar Zara ce, haka zai ta sumbatu yana kiran sunanta. Daga haka har su ɓata da bebin da ya ɗauko. Daga haka ya fara shaye-shaye tun yana shan sigari a hankali har ya koma yana shan giya, yana zuwa club ya kwana ma kwana 2 ta ba tare da Momi ta gan shi ba. Momi tana cikin ɓacin rai da damuwa, ta rasa inda za ta yi, ta kuma rasa wanda za ta gaya wa. Ta yi mai tambayar duniya abin da yake damunsa amma ya ce mata babu komai. Don shi gani yake yi yanzu ƙasƙanci ne ya ce ai wannan yarinyar Zara yake so, kuma gani yake cewar idan ya ce yana son ta ai ya zub da ajinsa, ajinsa ya zube wanwar. Kuma bayan haka gashi ta yi aure, da ma ba ta yi aure ba ne ya ringa ɗan lallaɓawa ya ringa biyan buƙatarsa da ita ko ba tare da sun yi aure ba. Shi yasa kwanaki ma yana ganin kiranta ya ƙi ɗagawa saboda ya san darajar aure. Bayan wayar ta katse kuma yake ya ji cewar yana buƙatar ya ji muryarta, ko kuma auren nata ne ya mutu, ko kuma wani matsalar aka samu a auren. Ya yi sauri ya ɗaga wayar tasa yana kiranta amma duk kiran da zai ya ji ta a busy. Daga haka har ɓacin rai ya sa ma ya buga wayar da ƙasa, ya tashi ya shiga ya ɗauko giyarsa ya ringa bankawa cikinsa, ga hayaƙi ga Ga giya yana zubawa cikinsa, gaba ɗaya ya fita daga cikin hayyacinsa. A take a gurin bacci ya ɗauke shi, ba shi ya tashi ba sai wajen ƙarfe 12 na rana. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba. Bismillahirrahmanirrahim. To masu sauraro, kada ku manta.